Ya waye dukan duhu na yayewa.
Masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Sannunmu da warhaka, kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku cikin shirinmu na Gari Ya Waye.
In baki kan soyayya ta cikin nutsuwa tsaf a waye ba na yan wauta. Mutanen kirki da gaskiya suka shirya ta tunanina ai da ni da ke ba saɓawa.
Shirin da ke zuwa muku a kowace ranar aiki, watan daga Litinin kenan zuwa Juma'a. Shirin da yau ni Nasir Suleiman Sale zan jagoranta. Kamar yadda kuka saba, shirin ne da yake ɗauke da hatsin bara. Watan yana ɗauke da wasu rahotanni zan ce a cikinsa har guda biyu zuwa uku.
Kan gashi yasa duk tanke-tanke ba na dubawa.
Da fatar mun waye gari cikin ƙoshin lafiya, ya Allah muna roƙonka yanda ka sa muka waye gari cikin ƙoshin lafiya, ka sa mu wuni lafiya, ka sanya albarka wa sauran lokuta da kwanakin da suka rage mana a wannan rayuwa.
A'a, dan Allah ki daina zancen ƴan yara, domin ni dai kin san ƙauna da so shi na aura. Amma yanzu da ni da ke a yau ni na lura, kina ta wahalshe ni ni ko ban iya ramawa.
Kamar yadda kuka saba, shiri ne da yake ɗauke da kanun jaridu daga farko, daga na biyu muna kawo muku takaitacciyar nasiha, sannan mu kammala shirin da daga shirin daga marubutanmu, inda daga bisani mu ba ku dama ku shigo domin tofa albarkacin bakinku cikin abubuwan da kuka ji.
Kaɗan sawa in kawo miki dan gudun zugar mai ɓatawa.
To ni wa ma zai zuga ni in zama kamawa?
A halin yanzu sai ku gyara zama domin sauraron takaitattun labarun daga bakin afuwan, ku gyara zama domin sauraron kanun jaridu daga bakin Zainab Yawale Sharif. A yi sauraro lafiya.
San in baki ci ba zai lalace. Kuɗi in na baki sai ki je fa ki taskance abincin ci na ko sai kin so kika girkawa.
Ni na.
Masu sauraro, barkanmu da saduwa da ku a cikin kanin jaridun wannan safiya ta 22 ga watan tara shekara ta 2023. Za mu fara ne da jaridar BBC inda take cewa mecece gaskiyar mayar da tallafin man fetur a Najeriya. Leadership Hausa kuwa cewa ta yi hukuncin da kotu ta yanke, Gwamna Abba Yusuf ya sha alwashin maido da kujerarsa. Har yanzu dai muna Leadership da ce bayan gindaya wa'adi, hukumar AGIS ta tattara harajin naira biliyan 1, tana tattara harajin naira biliyan 1 a kullum.
IPC ta yi tir da musgunawa 'yan jarida yayin ɗaukar rahoton shari'ar kujerar gwamna a Kano. Har yanzu dai muna Leadership Hausa, inda ta ce Ganduje ya magantu kan nasarar jam'iyyar APC a Kano, ya ce Gawuna zai zo wa Kano da alkhairi. Leadership Hausa dai ta ce an dawo da biyan tallafin man fetur, gwamnatin tarayya ta biya biliyan 1.600.9 a watan Agusta. Super Eagles ta Najeriya ta dawo da mataki na 40 a jadawalin ƙasashen da suka fi iya taka leda a duniya. Yawan jarin da Sin ta zuba a ƙasashen ƙetare daga Janairu zuwa watan Agusta ya riƙa ƙaruwa a duniya. To daga Leadership Hausa za mu koma Aminiya, inda ta wallafo cewa 'yan sanda sun cafke 'yan bindiga ɗauke da makamin roka guda a Yobe. Aminu yadda ta sake cewa Tinubu ya ce ban ga dalilin da 'yan Najeriya za su riƙa rayuwa cikin talauci ba. Aminiya ta ce Bazoum ya maka masu juyin mulki a kotun ECOWAS. Da kuma karar Bazoum na ƙasar Nijar ne muke kawo ƙarshen kanin jaridunmu na wannan safiya, wanda ni Zainab Yawala Sharif na karanto muku. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin shirin Gari ya Waye da sauran shirye-shiryen wasu.
To masha Allah, an gaida Zainab Yawale da nata gudunmawar inda ta kawo mana kanun jaridu.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa. Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Yanzu kuma lokaci da za ku gyara zama domin sauraron nasihar mu ta wannan rana, ko in ce takaitacciyar nasihar mu na wannan rana. A yi sauraro lafiya.
A tunanina ai da ni da ke ba saɓawa.
Kaji mai gida a bar dai tonawa.
A nan garin mun sani, kowa ya san akwai gonan NPN. Dai a sa'o'in mu wanda muka tashi a lokacin da ake mulkin siyasar Shagari, mun san akwai gonan NPN. Masara da shinkafa suke nomawa, jam'iyya ce take noman masara da shinkafa.
Kuma a hakan ba su hana shigo da masara da shinkafa ba. Amma ku zo al'umma ku goyi baya, ku yarda da hannunmu muka goyi bayan a ci gaba da wannan tsarin. Amma nasiha duk nasiha mun yi iyakan ƙoƙarin da za mu yi a social media ne, a bainar jama'a ne, duk mun faɗa. Kuma faɗanmu ba lallai ne mutane su ɗauka ba, amma abin da ya dawo kanmu ya shafe mu duka ne zai shafe mu. Tsari ne aka saba ma Allah. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna ba da misali, an samu wahala da tsadan abinci. Tafiya suka yi daga Madina aka tafi Siriya, aka je aka siyo abinci, aka kawo garin Madina a raƙuma. Sayyidina Usman yana attajiri ɗan kasuwa a lokacin, ya ce ya sadaukar da wannan abincin kyauta a raba shi wa mutane. Amma mu yanzu a zo a ce baka isa ka je Nijar ka siyo abinci ba, baka isa ɗan kasuwa ya tafi Kamaru ya siyo abinci ba, an hana. Idan ya je ya siyo, kwastam su ƙwace. Kai sai da aka dawo a Najeriya ana ƙwace gyaɗa, wannan gyaɗa ɗin da muke nomawa a ƙasarmu, kwastam sun sa mata haraji suna ƙwacewa. Jama'a, ba wai ƙiyayya ce da gwamnati ba idan an faɗi wannan. Ana faɗa ne don gwamnatin su gyara al'umma da ba su san ƙa'idodi da sharuɗoɗi da yake cikin Alƙur'ani ba, su ake yaudara. Su kuma hukunta mu gaya musu domin su gyara kar al'umma ta cutu. To amma a nan masallacin wani ya tashi ya gaya mun magana. To nan fa da sauƙi. Akwai masallacin da na je, wallahi taruwa suka yi da su dake ni. Don me? Don na gaya musu cewa wannan tsari da aka ɗauko wallahi ba zai fidda mu ba. Kuma tun da na bar masallacin a nan anguwan, wallahi yau shekara 5 kenan, kusan shekara 5 ban taka kafa na cikin masallacin ba. Ai aya na faɗi, Ƙur'ani na faɗa, hadisin manzon Allah na ba da misali da shi da asar na magabata. Cewa in dai yanzu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da su tashi daga Madina su je wani gari su saya abinci su kawo Madina, har ma su raba shi kyauta saboda ya fi sauƙi akan garin su. To mu me yasa da a hana ƙasar mu, ɗan ƙasar mu ya je wani ƙasa ya sayo abinci mai sauƙi don ya shigo da shi? Wai an ce da mu yi noma mu ciyar da kanmu. In kai magana sai mutum ya ce maka ai haka China ma suka yi, ai haka ina ma suka ci gaba. Na ce babu wani dalili, babu wata ƙasa a duniya da ta bi wannan tsarin ta ci gaba, babu, kuma ba za ta taɓa yi a ci gaba ba. Saboda Allah ya bambanta mutane. Bambanta mutane da Allah ya yin nan shine wani zai iya cin abinci da ɗan ƙasan waje yana da kuɗinsa. To idan an ce mai cin abinci ɗan ƙasan waje ya dawo sayan abinci irin naka, kai talaka da kake saya abincin da yi tsada, kuma wata ran kai talaka zai gagare ka. Yau shine abin da muka tashi muke fuskanta. Na je na gabatar da wani lecture a Central Market. Tun ana sai da shinkafa 300 da wani abu, na ce musu wannan tsarin da aka taho shinkafan nan zai kai ₦1000. Yau maganar nan na faɗe shi shekara 5 da faɗan wannan magana. Ba fata ba ne, tsari ne da aka ɗora ƙasar a kayi. Wallahi ba za a fita a cikin tsarin nan ba sai an warware tsarin. Sai an dawo an bi Alƙur'ani, an bi tsarin Alƙur'ani. Wannan tsarin kuma ba za ka sha mamaki ba na tarihin Annabi Yusuf da harkokin kasuwanci da yadda aka yi da sayar da sayarwa da noma, duka tsarin da aka yi wallahi akwai shi a Qur'ani, akwai shi a Bible. Mu kuma Najeriya muna tare da musulmai ne da Kiristoci. In Kirista ya ce bai yarda da Alƙur'ani ba, wannan tsarin yana nan a Bible. Idan musulmi ya ce bai yarda da Bible ba, akwai tsarin a Qur'ani. Don haka ƴan uwana al'umma musulmi, mu sani mun shiga cikin wani yanayi. Wannan yanayi da muka samu kanmu a ciki, to kar mu zargi kowa, mu zargi kawo kanmu. Ba mafita ba ne mu zauna muna zagi shugabanni ko muna tsine musu, ba zai haifar mana da mafita ba. Wallahi addu'a za mu yi, mu yi istighfari, mu nemi gafarar Allah, mu nemi tuba. Iyakanmu da shugabannin mu masu nasiha, mu gaya musu abin da in sun yi zai tsirar da su a mulkinsu da al'ummarsu. Amma idan an ce kowa ya yi abin da yake gabansa, mu bar faɗawa al'umma da mahukunta gaskiya. Saboda yau in na zo na gaya mahukunci mai shugabanci nasiha bisa tsarin da ya dace a yi nasiha ba tare da kama suna ba, sai kai da kake goyon bayansa ka gane cewa da wani nake yi, don haka ni na zama abokin gabanka, har ka ji da ka iya duka ta ko ka zage ni.
Akan wannan al'amari aka samu wani yaro a nan anguwan, a gaban iyalai ne galla mun mari. Ina mai wa'azi a ƙofar masallacin da nake wa'azi a ciki. Kuma ya tafi aka ɗauki kuɗi aka bashi sabon babur saboda ya mare ni. Me na ce? Na ce ku yi ƙoƙari ku yi zaɓe domin abin da zai fidda ku. Wanda nake buƙatar nake musu ishara da shi, shi ba goyon bayan sa yake ba. Ba goyon bayan sa yake ba. Don haka na cancanci amun walakanci. To ba za mu daina wa'azi ba, ba za mu daina faɗakar da mutane ba, ba za mu kuma daina nasiha ba. Abin da muke faɗa shine in kunne ya ji, jiki ya tsira. Ko jiya na tashi a wani masallaci bayan sallar isha'i ko magariba isha, na ɗan yi nasiha, sai wani mutum daga gefe haka ya ɗaga hannu. Da ya ɗaga hannun nan babu abin da yake faɗa ya kai minti 30 sai faɗan baƙaƙen maganganu a kaina. Me siyasar da na yi a baya ba ita ne shi yake so ne ba. To yana da kyau mutane mu fahimta ba, siyasar nan fa fahimta ne da ganewa. Idan ka gane wannan na gane wannan, ba faɗa da mu yi ni da kai ba. Dukanmu in mun zaɓe su, abin da muke fata shine su kawo ci gaba da alkhairi cikin al'umma. To idan suka kawo sharri, suka kawo musiba, suka kawo bala'i cikin al'umma, me ya nasarar mu ni da kai duka? To dun na zaɓi wannan, kai ka zaɓi wannan, me damuwa da zai sa kai ka zage ni ko ni in zage ka? Fahimtar ka kai fahimta ta ta ba wani abu ba ne ba, babu wani abu a cikin wannan. Da Allah mu fahimci wannan, mu gane wannan al'umma. Wallahi bai kamata siyasa ya zamo gaba tsakaninmu ba, bai kamata siyasa ya zamo haddasa fitina tsakaninmu ba. Har ka ji kana jin haushin wani don a zaɓi wani, ko kana jin baƙin ciki da wani don a zaɓi wani. Balle a social media irin abubuwan da ya faru babu daɗi, ba sai an maimaita ba. Yaro ne za ka gan shi ƙarami, ka girme shi, shi ma ya san ka girme shi, amma dai a social media ya zage ka saboda siyasa. Kuma wallahi duk abin da muke faɗi, wallahi billahi ba muna faɗa wallahi don kanmu ba ne ba. Muna faɗa ne wa al'umma don a samu canji, a samu tsira. Yau dai a ce ma mudun gari ₦900 a wannan zamani da muke ciki 2023, mudu ɗaya na gari wadda za a yi abinci da shi, wani gidansa sai ya ci mudu 6, wani mudu 2, wani mudu 3, wani mudu 4, wani mudu 5, wani sama da haka. Wanda baya da ƙarfi, Allah ya bashi tarin iyalai, ya kake so rayuwar sa yi? Yanzu in baku wani misali, ba to nan asiri ba, Allah shine mai rufawa bawa asiri. A kai na dan ba da misali. Ina ɗaukan albashi ₦50,000. ₦50,000 ɗin nan shekara 11 ko 12 albashi na haka yake, bai karu ba. A wancan lokaci yana iya saya mun buhun masara, buhun gari, buhun shinkafa, taliya, manja, man gyaɗa. Kuma yanzu ina da sauran kuɗin da zan yi wasu hidimomi na da su. Aka ce ai manomanmu suna sai da kayan abinci a banza, in sun yi noma hasara suke. Har wani malami ya tashi a anguwan nan ya kafa sifika a masallaci ya ce jama'a mu gode wa Allah, yau abincinmu ya yi daraja. Wannan fa fahimtarsa ce, abinci tsadan abinci darajar abincinmu ne. Na ce Allah ya saka wa malam da alkhairi. Yau malamin nan da yana dare ya ga abin da yake faruwa, na san halada dai warware wa'azinsa. To a yau ana bani 50,000. Kuɗin wutar lantarki kawai ana kawo mun bil ɗin 22,000 ne a kowane wata. In na biya 22,000 saura nawa? Eh? 28. 28. Buhun masara ana sayarwa nawa? 60,000. Ina cin masara a gidana mudu 60 a wata. Wannan fa shine ake son mu rayu a kansa. Wannan misalin na bayar a kaina ne, ba tonon silili ba ne. Saboda mutane Mu gane girman abun. Wai ni ina aiki, wanda baya aiki kuma ya zai rayu? Ni da nake aiki ina samun albashi, wanda baya aiki ya zai kake tunanin zai rayu? Don Allah ba za mu yi hankali da kanmu mu riƙa kallon abubuwan nan yadda za mu warware matsalolinmu a ƙashin kanmu ba?
To da fatar Allah ya ba mu sauƙi, ya dube mu da idon rahama, ya gafarta mana, ya fitar da mu daga cikin wannan mawuyacin hali da muke ciki. Duk da kowa in ya duba nasa matsalar yana iya samun kuma wanda suka fi shi kasancewa cikin matsalar, zai ga kansa yana cikin dama-dama matuƙar ya kalli na ƙasa da shi. Dama kuma haka ya kamata kowa ya riƙa kallon na ƙasa da shi ba na sama da shi ba. Nasihar mu ta wannan rana kenan daga bakin Malam Ibrahim Shabab daga jihar Bauchi. Da fatar Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji ya kuma ba mu ikon gyarawa. Yanzu za mu tafi zuwa ga tsarabar mu ta uku cikin shirin daga marubutanmu tare da Zainab Yawale Sharif, inda za ta karanta mana littafin nan na yare na addini na. Ai sauraro lafiya.
Shaida, amma ni lafiyar zama da ke shi na hanga, shi yasa duk tanke-tanke ba na dubawa.
Kama duba in ka rabu da ni wa za ka yi wa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraro, barkamu da saduwa da ku a cikin shirin daga marubutanmu da nake karanta muku littafin yare na addini na, littafin da Jamila Umar Tanko ta rubuta. Ni Zainab Yawale Sharif nake gabatar muku. Idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne inda malami ya ce ka je ka ce masu hai ta fito za a kashe ta. Ta fito za a kashe ta in har an bincika an ga hukuncin kisa ya hau kanta. Suhaib kuka yake haikan ya koma cikin ɗakin da Imam take ya shaida mata ta fito sun ce za su kashe ta. Wannan karin murmushi ta yi, Suhaib ya ɗauko mata hijabinta ya ce ta saka saboda akwai maza da yawa a waje. Imam ta girgiza kai ta ce ni da za a kashe ni, meye abin saka hijabi? Ba zan saka ba. Suhaib ya girgiza kai don tausayi ya ci kwikwiye hijabin ya ɗauko mata jakar kayanta da takalmanta. Imam ta miƙe tafiyarta da kamanninta sun dawo daidai. Ta dubi Suhaib ta ce har yanzu ni musulma ce. Idan aka kashe ni a yi min wanka, a yi min sallah, a yi min sutura irin ta addinin musulunci. Ina son musulunci. Sai hawaye ya zubo daga idanuwansu su duka. Suhaib ce to na ji, amma ki saka hijabin ki sai ki fi kama da musulmai, sai su yadda su yi miki sallah. Ta karɓa ta saka hijabin suka fito. Jama'a sun yi mamakin Imam sanye da hijab a nutse yadda take da. Yan sanda da malamai sai jikinsu ya yi sanyi suna faɗin yarinya nutsatsiya haka a ce mata mayya. Wataƙila ma baƙin ciki ne ya yi mata yawa ta shiga wannan hali. A gindin ƙatuwar bishiya aka shimfiɗa tabarmi da kujeru aka ce ta zauna. Za a yi hira da ita a yi mata tambayoyi kafin a kashe ta ɗin. Imam ta ƙi zama ta ce ita dai kawai a kashe ta. Babu hirar da za a yi, ta gaji da duniyar. Babu yadda za a yi su kashe ta ba su ji wa da wa ta kashe ba, don sai wanda ya kashe wani sannan za a kashe shi. Da ƙyar Suhaib ya lallashe ta ta zauna a kan wata tabarma. Suhaib ya ajiye jakar kayanta ya zo ya zauna a kusa da ita. Mutanen gari mata da maza suka dinga duddukowa. A ciki har da goggo da suna ja'ar. Kuka kawai Imam take ta kasa magana. An yi mata tambaya kala-kala ta yi guda 24.
Ta ƙi amsawa tankar da gangar jikinta ake magana. Ruhinta baya wajen. Ba ƙaramin yi da baki aka yi ba kafin Imam ta buɗe baki ta fara magana. Imam ta ce makasudin shiga ta wannan mummunan hali na danganta shi da iyayena, su suka ja min wannan bakar rayuwa. Tun ƙin maganar Allah da abin da Annabi ya zo da shi sai ɓata, sai kuma kuncin rayuwa duniya da lahira. Mahaifina mutumin Gombe ne, Bafulatani ne gaba da baya. Kallo ɗaya za ka yi masa kaga kamannin Fulani. Fari ne tas, dogo sosai. Sunan mahaifina Lamin. Kuma shi ne babba a gidansu, sai ƙannansa mata guda biyu, Hajara da Gambo. Mahaifinsu ya rasu tun suna ƙanana. Mahaifiyarsa ce kawai take kula da su, sunanta Fatima. Sun sha wuyar rayuwa kasancewa duk dangin mahaifinsu ba sa kula su, sun bar mahaifiyarsu da wahalarsu. Ta jajirce sai sun yi karatu, musamman mahaifina. Ganin shi ne babba namiji, babu abin da za ta masa irin ta ba shi ilimi. Gwara ma matan da ke su aure za su yi, shi ne ya kamata ya yi karatu ya samu babban aiki ya riƙe ta ya riƙe ƙannansa. Ta sayar da shanunsu ba adadi da gona don Lamin ya samu ilimi. Allah cikin ikonsa ya gama sakandare daidai lokacin yayi nisa a karatun Alkur'ani. Gashi da hazaƙa a duka ɓangarori biyu. Ya samu admission a jami'ar da ke Bauchi, wato ATBU, suka ba shi engineering course ɗin masu ƙwazo da ƙoƙari. Hajiya Fatima mahaifiyarsa ta haɗa musu duk abin da zai buƙata na makaranta ya tafi. Mahaifiyata kuwa sunanta Patricia, ba musulma ba ce. Mahaifiyarta Inyamura ce, mutanen Onitsha, mahaifinta kuwa Bature ne jar fata. Da zo nan ya ganta suka yi aure, daga ƙarshe ya tafi da matarsa can ƙasarsu, ya tafi da matarsa can ƙasarsu Mexico. A can Allah ya ba su aihuwa suka haifi mahaifiyata Patricia. Ai dole ta yi kyau don ta biyo mahaifinta sak, farinsa da gashinsa da hancinsa. Idanuwanta ne irin na mahaifiyarta dara-dara. Duk da mahaifiyar ma farar Inyamura ce tas, amma farin Patricia kana ganinsa kasan na farar fata ne. Mahaifiyata na shekara 3 mahaifinta ya rasu. Cikin dare mahaifiyarta ta sace ta suka gudo Najeriya don ta ga alaman dangin mijinta na ƙoƙarin ƙwace mata ‘yarta. Mahaifiyata na da shekara 9 mahaifiyarta ta rasu a garin Onitsha. Sai ƙaninta ya ɗauke ta mai suna Uncle Sunday. Aiki ya kai shi garin Jalingo, wato Taraba State. A nan mahaifiyata ta yi karatun sakandare ɗinta, ta samu admission ita ma a nan ATBU Bauchi, inda mahaifina yake, suka ba ta course ɗin architect, wato zane da tsara gine-gine. A lokacin mahaifina yana shekara ta 3, wato level 3, mahaifiyata ta shiga level 1. Allah cikin ikonsa, tun sanda mahaifina ya sa ido akan Patricia, da ji duniya babu wacce yake so sai ita. A hankali suka saba, musamman a lokacin jarabawa. Wajen karatunsu ɗaya, kasancewarsu duka masu nacin karatu ne, har yake koya mata abin da bata sani ba. Bayan sun saba sai ya fito mata da buƙatarsa cewa yana son ta kuma da aure. Abin da ta fara nuna masa, ya za a iya ce zai aure ta bayan yarensu da addinin su ba ɗaya ba ne. Ta nuna masa ta yi zurfi a addinin ta. Uwa uba kawunta marikinta babban mukami yake da shi a wajen bautarsu. Su ne masu bin ƙauyuka suna kira a zo cikin addininsu. Ta ce ta yi nisan da babu wani abu da zai sa ta canja addininta. Mahaifina ya nuna duk wannan mai sauƙi ne, shi ma ba zai bar musulunci ba ya dawo addininta, don shi ma ya yi nisa a addininsa, amma za su iya aure kowa ya yi addininsa. Ta nuna masa wannan abu ba mai yiwuwa ba ne, ya bar maganar kawai. Yaran da za su haifafa ai za su iya shiga addininsa. Ya yi mata alkawari duk yaran da za su haifa ya yarda su bi addininta idan sun ga shi suke so. Tambayar da ta yi masa ita ce, ka yarda 'ya'yanka su bi addini na? Kai ka ƙi yarda ka bi addini na, me dalilin ka na yin haka? Ya kasa amsa mata wannan tambayar.
Amsar ita ce idonsa ya rufe, ya ga wacce yake so, baya tunanin rayuwar 'ya'yansa yadda za ta kasance nan gaba. Wanne irin ɓacin ran mahaifiyarsa da danginsa za su shiga idan suka ji ya auri wacce ba musulma ba? Patricia a kullum tana nuna wa Lamin ba ta son wannan soyayyar tasu, domin abu ne mai wuya, musamman idan aka koma ɓangaren iyaye. Iyayensa da nata ba za su yarda ba, don haka su haƙura su auri waɗanda yarensu da addininsu yake ɗaya. Amma Lamin ya makale, shi dai ya ji ya gani, ba gudu ba ja da baya. Ta yi masa wulaƙancin da ko kare ba zai ɗauka ba, don ya ji haushi ya rabu da ita. Duk da tana tsananin son sa ita ma, amma tana tunanin gwara su haƙura, domin ita babu mutanen da ta ƙi jini irin musulmai da addinin musulunci. Lamin ya gama karatunsa ya tafi bautar ƙasa, ya bar Patricia a ATBU. Ita bata gama ba. Allah cikin ikonsa aka tura shi garin Jalingo, garin su Patricia. A can yake bautar ƙasarsa. Lokaci-lokaci yake zuwa ya gaishe da kawunta maraƙinta. Ya shaida masa shi abokin Patricia ne a makaranta. Wani weekend Patricia ta zo gida ta iska Lamin da kawunta har sun saba. Hira suke haikan. Ta yi matuƙar mamaki ya aka yi Lamin ya gano gidansu har ya shishige wa kawunta, haka suka saba. Bayan ya gama bautar ƙasarsa ma sai ya nemi aiki a garin saboda a bar ƙaunarsa Patricia. Duk inda yake tana, duk inda take yana biye da ita. Duk sanda ya shiga Gombe garin su sai ya ƙara saboci wajenta. Haka idan aka yi hutu ta dawo Jalingo, Lamin yana Jalingo kullum sai ya zo gidan su Patricia. Abin ya fara bata tsoro don kawunta ya fara fuskantar akwai soyayya a tsakaninsu, ba ƙawance ba ne. Ta san abu ne mara yiwuwa tunda tun tana yarinya yake yi mata faɗa ta san ƙawayen da za ta yi a makaranta banda musulmai, domin zama da musulmai za su dinga saka mata wata aƙida har wata ranta tana son addinin musulunci. Amma me sai ta ga kawunta da kansa yake nuna mata ta kula Lamir, ta bar wulaƙanta shi, don yaro ne mai hankali da natsuwa. In har ya ce zai aure ta, ta yadda ta aure shi. Patricia ta tsorata da maganar kawunta. Ya za a yi da bakinsa zai ce ta auri musulmi? Ya faɗa mata munafarsa, ya faɗa mata manufarsa ita ce wata rana za su iya jan hankalin Lamin ya shigo addininsu, tunda ya nace yana matuƙar santa kamar ransa, har ya yarda yayansa su bi addinin da shi ma zai iya canjawa. Patricia ta yadda da zancen kawunta, daman kuma tana matuƙar son Lamin, sai ta sakarwa Lamin fuska suka yi ta tafka soyayyarsu. Da zarar ta gama karatunta sai ta yi bautar ƙasa a ɗakin mijinta. Duk wannan shirye-shiryen tsakanin Lamin da Patricia da iyayenta ne kawai ake yi. Iyayen Lamin ba su taɓa sanin akwai wata halitta a duniya ba wai ita Patricia, balle zancen aure a tsakaninsu. Don su a ɓangaren su har sun tanadar masa wacce zai aura a dangi, yarinya mai kyau, yar Fulani, Hawwa'u sunanta. Ta gama sakandarinta a FGC Azare, tana jiransa. Sai hanya-hanya yake yi musu har ta kai ta kawo ya fara ɗauke kafarsa daga garinsu, don ana damunsu da maganar aurensa da Hawwa'u. Idan mahaifiyarsa ta tuntuɓe shi game da zancen aurensa, sai ya yi ta hanya-hanya yana cewa a jinkirta, akwai wasu shirye-shirye a gabansa yana so ya kammala. Haka mahaifina ya yi tashan matar su har lokacin aurensa da Patricia. Suka yi bikinsu ba tare da danginsa sun sani ba. A nan garin Jalingon ya samu ma wasu tsofaffi suka shige masa gaba aka yi aka gama. Amarya ta tare a gidan angonta a cikin Jalingo, wata unguwa da gidajen ma'aikata suke, wato GRA. Mahaifina ya ta nuku-nuku ya kasa shaida wa mahaifiyarsa da danginsa cewa ya auri wacce ba musulma ba. Amma duk daren daɗewa abun ɓoye zai fito fili, haka duk nisan dare gari zai waye. Wani ɗan uwansa ne ya zo Jalingo kuma aka fesa masa labari cewa Lamir ya yi aure tuntuni, wacce ya aura kuma ba musulma ba ce, kuma ta ƙi musulunta. Bai wata wata baya garzaya garin Gombe ya shaida wa kakata da danginta halin da ɗan Sulamin yake ciki. Aka ce mahaifiyarsa faɗuwa ta yi fuk ta suma, dangi gaba ɗaya kuka suke yi tamkar gidan mutuwa. Ko da labari ya kai kunnen Lamin cewar ya zo maza maza.
A gida ana neman sa, sun ji labarin auren da ya yi, sai ya ƙi zuwa garinsu kwata-kwata. ‘Yan uwansa da yawa sun zo sun iske shi har Jalingo, su yi faɗan su su tafi, babu abin da ya ragu a jikin shi. Don shi yanzu ya fara zama da matarsa, babu mai raba su. Allah ya albarkace su da samun aihuwa, suka haife ni. Ko ban faɗa ba, kun san na yi kama da mahaifiyata ne. Tunda jama'a da yawa suna mun kallon farar fata ce 'yar ƙasar jajaye. Duk da idan ka ƙare mun kallo za ka iya ganin ina kama da babana, amma na fi kama da mahaifiyata. Ta raɗa min suna Rafkatu. Mahaifina kuma ya tara musulmai ya yanka rago ya raɗa min suna mahaifiyarsa Fatima. Na aka sha rigima da mahaifiyata, ko ita babu mai kiran ‘yarta da sunan musulmai Fatima. Shi kuma ya ce ba zai kira ‘yarsa da suna Rafkatu ba. Mahaifina yana kirana da Fatima, mutanen gari suna kirana da Firiti, ma'ana mai kyau. Kowanne suna ina amsawa. Amma da aka saka ni a makaranta Lafkatu Lamin, mahaifiyata ta sa aka rubuta. Ina da shekaru 4 aka haifi ƙanina, kamar mu ɗaya, aka saka masa suna Bobby. Mahaifina ya raɗa masa suna Abubakar. Bayan ya shekara 2 aka haifi ‘yar autarmu. Mahaifiyata na kiranta da Rabika. Mahaifina ya sa mata sunan ƙanwarsa mai binsa Hajara. Bacin rai sosai ya da su a zuciyar mahaifiyata. Dan me mahaifina yake yanka mana rago ya raɗa mana sunayen musulmai, baya kiranmu da sunayen da ta raɗa mana, bayan da shi aka yi yarjejeniya ‘ya'yansu za su bi addininta? Ya ce ya yarda. Me yake nufi kuma yanzu? Faɗan safe daban na rana daban. Ya shaida mata shi ba wai yana nufin ‘ya'yansa dole sai sun yi sallah ba, amma shi abin kunya ne wata rana su shiga danginsa a ji sunayensu ba na musulmai ba. Mahaifina yana ta aike a nemar masa gafara wajen mahaifiyarsa a ce ta yafe masa, ya san ya yi mata laifi. Da ƙyar ya samu ta aiko masa da magana mai daɗi, ta ce ta yafe masa, kuma tana masa fatan Allah ya shirye shi ya kare shi daga barin addininsa, kamar yadda ya yarda ya haifi arna a cikinsa. Da ya ɗauki hutu a wajen aiki, mahaifiyata ma tana aiki a banki, ita ma ta ɗauki hutu, mu ma aka yi mana hutu a makaranta, sai ya cika mu a mota muka nufi Gombe. Muka je mu je mu ga danginsa, danginmu su gan mu. To masu sauraro, iya abin da zan iya kawo muku kenan a cikin shirin daga marubutanmu. Duba da lokaci yana ɗaga mana hannu, inda nake karanta muku littafin Yare na Addini Na, littafin da Jamila Umar Tanko ta rubuta. Ni Zainab Yawale Sharif na gabatar, nake cewa mu kasance da ku a shiri na gaba.
To madalla, an gaida Zainab Yawale Sharif cikin shirinmu na daga marubutanmu. Ku biyo mu ranar Litinin cikin shirinmu na Gari Ya Waye domin jin ci gaban wannan labari.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Yanzu kuma lokaci da za mu ba ku dama ku shigo domin tofa albarkacin bakinku kan abin da kuka saurara na kanun jaridu, takaitacciyar nasiha da kuma wannan littafi na Yare Na Addini Na. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. To za ku iya shigowa kan 08036138569. Akwai kuma 07025655181. Lambar mu ta ƙarshe ita ce 08155517305. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, akramaka Allah ma Nasiru, barka lafiya.
Nasiru ke magana daga S Radio garkuwar al'umma kan mita 105.9.
Yawa, garkuwar al'umma ba kuna yi jin daɗi, kuna tsayawa muna ba da uzuri.
Muna godiya sosai, a ci gaba da ba mu uzuri.
Ya Abuja, ya mutanen Abuja baki ɗayan su?
To ga sunan suna kewaye da mu.
Yawa, ga ku ga shugaban ƙasa.
A ba mu kusa da shugaban ƙasa, muna nesa.
To yawa, to tare da Bilyaminu Ibrahim na jihar Nasarawa, garin ƙaramar hukumar Nasarawa, Makama Dogo, Ungwaje mun Madayana House.
Barka da shigowa, Malam Bilyaminu.
Yawa, da yau barka da aiki, Allah kuma ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Nasiha, Allah ya saka mu babana da alkhairi. Allah ya fitar da ai rogo Jawusawa ko.
Amin amin amin.
Yawa, bayan hakan nan kuma gaskiya littafi ta ɗauko hanya mai kyau, muna nan muna tare da ita dai.
To masha
Allah kuma ya saka muku da alheri.
Amin.
Wannan rediyo makaranta ce.
Gaskiya ne.
Gaskiya Allah kuma ya saka da alheri, Allah ya ba mu ikon yin aiki da shi sanda muke ji.
Amin.
Kala kala, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka ku.
Amin amin.
Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ɗaukaka.
Amin amin, muna godiya Malam
Ku ne ɗaya abun yawa, Allah ya taimaka.
Mun gode, da fatan za ci gaba da kasance tare. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Nasiru, ta lafiya?
Lafiya lau, ya aiki?
Lafiya lau, kana tare da Usman Mani mai tsaidan mako ɗan jihar Kano.
Malam Usmanu, barka da shigowa.
Eh, mun ji kanun jaridu kuma mun ji nasiha malam.
Masha Allah.
Eh, kuma mun ji daga marubutanmu.
Gaskiya ne.
To bari ɗau ɓangare ɗaya. To shi shugaban ƙasa da yake cewa ya za a talaka abin nan a Najeriya, to waye da ikon bayarwa? Ba su suke da kuɗin ba?
Kuma sun hana kake so ka ce, ko kuma
Nasiru?
Kana so ka ce sun hana ne, ko kuma sun rijiya ta bayar guga ta hana?
Su suke su ƙwarai kuwa. Talaka yi ina ya ga wata mafita idan ya je noma ko ya kasuwanci.
Ba ka ganin ana samun rijiya ta bayar guga ta hana?
To kuma wannan ai duk dai ta ce ai laifin su ne, inda in sun yi magana sun tsawatar ai dai haka ba za ta faru ba.
To Allah ya ba mu
In ka ba da ko kai ne ka ba da ko da goma baka je ka ga yanda ake ga ba za ka abin nan ba.
Gaskiya ne.
Yawa, to mu dai muna dai addu'a Ubangiji dai Allah ka fidda mu cikin wannan halin da muke ciki.
Amin.
Eh, Ubangiji Allah ta yi kula lafiya ma Nasiru.
Muna godiya Malam Usman.
Ɗaukaka wannan gidan rediyo na mai albarka.
Amin amin.
Adalla ta yi.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Barka da shigowa cikin shirin.
Yawa, ya aiki?
Alhamdulillah.
Kana da Murja Bala Galadima Kudan, ina kira daga Zandumawan.
Hajiya Murja, barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Barka ka dai.
Masha Allah.
To mun ji wa'azin malam kuma wannan littafi.
Masha Allah.
Allah ya saka ma malam da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin amin, tare da ku duka.
Littafin nan kuma ina kuɗin? Na kuɗi.
Babu kuɗi.
Littafin. Hello?
Alo, muna jin ki.
Abuwa, ina shago ne.
Ok, to Allah ba da sa'a.
To amma littafi kuma sahai sai dai mu ce an fitar da ita iman kai.
Imam, na'am.
Kuɓutar da ita daga sharrin waɗannan mutane.
Amin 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 amin.
Su kuma sun rabkatu, Allah shi raya su tunda aikin ya riga ya gama.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To Muna godiya Hajiya Murja, da fata za ci gaba da kasancewa tare da S Radio.
To a tashi lafiya.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da shigowa cikin shirin.
Barka da asuba.
Barka kare, da fata an tashi lafiya.
An tashi lafiya, ya lafiya, ya aiki?
Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina?
Suna na Shehu Makaho Kutama, ina kiran ka daga Kuje.
Malam Shehu, barka da shigowa.
Yawwa, alhamdulillah, mun ji nasihohi gaskiya, alhamdulillah, nasihohi sun ratsa zuciyar mu kuma gaskiya duk abubuwan da malam ya faɗa a ƙasar nan haka abin yake, sai dai ni abin da dama duk wa'annan kalubalen da ya fuskanta ko yake fuskanta, dama ita in dai za ka faɗi gaskiya dole sai ka fuskanci irin waɗannan kalubalen, saboda ko annabi da ya fara da'awa kafin ya cin nasara, ai kaga shi ma irin kalubalen fuskanta. To shi yasa ni da na ji wa'annan kalubalen da malam ke samu, a zage shi har wani yaro ya mare shi, gashi gashi, na ce to wannan insha Allah duk alamun nasara ne. Dama kuma bayan za a ka faɗi gaskiya Sai ka samu challenges, saboda duk abin da za ka ga ba wani ƙalubale, to kama guji wannan abin, kila ba lalle ya zama akwai alheri a cikinsa ba. To shi yasa gaskiya dai na yi mamaki mutanen mu ka to Allah dai mu dace, a tashi lafiya. Suna na Shehu Makawo Kutama, ina kiran ka.
Muna godiya Malam Shehu daga Kutama, da fatar za a ci gaba da daga Kuje, afuwan, da fatar za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi. Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Nasir Suleiman Sale, barka da warhaka.
Barka ka dai, da fatar an tashi lafiya.
Alhamdulillah, kana tare da SIB Sharaɗa, ina kiran ka daga nan Mabushi Abuja.
Gaisuwa ga mutanen
A gaskiya mun ji nasihohi, Allah ya saka wa malam da alheri, kuma Allah ya saka muku da alheri.
Amin amin.
Allah ya ɗaukaka wannan gidan rediyo S Radio Kano da Abuja.
Amin. Amin amin.
A gaskiya to malam kullun jan hankalin da yake yi yau ma ya ƙara mata wasu abubuwa da dama a cikin wannan jan hankalin.
Na'am.
Malam yana nuna mana cewa mu daina yin zagi ga shugabanninmu. To yawanci a wannan lokacin abubuwan da suke faruwa kenan. Shi sa muke ƙara ganin taɓarɓarewar abubuwa, saboda addu'a ya kamata mu yi musu ba zagin su ba. To sannan kuma ya ce kada ku zargin kowa, mu zargi kanmu. To haka ne, duk mu muke aikata laifukan mu. Muna yin ƙananan laifuka amma kwata-kwata ba ma gani. To a gaskiya fatan mu dai tunda lokacin nan tafiya yake, ba wanda ya san, ba ran da ya san zai kai gobe, ba ran da ya san kuma a ƙasar da zai mutu. To tunda aka yake a al'amarin, to ya kamata dan Allah mu dinga kwatantawa ko da yaushe muna yin kyautata zaton al'amari mai kyau. To shikenan, sai labarin da ya ɗauki hankali na shine Aminiya, inda 'yan sanda suka tafke 'yan bindiga da roka guda a Yobe.
Na'am.
To a gaskiya muna ƙara jinjina ga ma'aikatanmu na ƙasa Najeriya akan irin wannan ƙoƙari da suke yi. Allah ya taimaka musu.
Amin.
Allah ya ƙara kawo musu yadda za su yi su kawo mana wannan ci gaba.
Amin amin.
Sannan sai wannan abin da Abba Kabir Yusuf ya faɗa a Kano, dan jan hankali ga matasanmu na Kano da Allah, wannan abin da ya faru, dan adam ya sani kadarar Allah wa ma sha'a fa'al. Kai a matsayinka Allah ne ya halicce ka, to a matsayinka na musulmi ka yi imani da Allah, to da abin da Ubangiji ya tsaro maka ya canza maka, mummuna ne ko mai kyau ne, gode masa za ka yi, ka dinga butulce masa kana yin abubuwa irin na jahiliya. A je a dinga kashe-kashe, ana zuba-zuban da jini, ana kwakkona abubuwa. To a gaskiya mutum ya sani Allah yana nan a madakata, yana ganin abin da ake aikatawa. Zan takaita a nan, ka tashi lafiya. Allah ya zaunar da kasan mu lafiya, ya kawo mana sauƙi komai da komai.
Muna godiya. Amin.
Ka tashi lafiya. SIB Sharaɗa, ina kiran ka daga Mabushi.
Muna godiya SIB, da fata za ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Assalamu alaikum. Da fata za a rage sautin akwatin rediyo don mu ji me ake faɗi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum.
Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Magana Sani Muhammad daga Kano.
To Malam Sani Muhammad, barka da shigowa.
Na. Walle mun ji kanun jaridu da sharhin. A ka gani gaskiya na abin da malam shi ke faɗa, abin da ke faruwa nan yanzu. Zauna muna zage shugabanni. Ga duka ɗabi'u dai namu din na wannan zamani namu, sai ka ga tsakani da Allah mu ɗin ma karamcin tsoron Allah muna yawa.
Na'am.
In ka duba ala kulli halin, a ce shi yanzu malam ya ce yana wani wa'azi, a ce wani ya mage, tsakani da Allah ai abun ya yi muni matuƙa.
Gaskiya ne.
Wani irin rashin kunya ne za a cewa har a mutum yana faɗakar da al'umma, malamai magada annaba, a ce har wani ya ɗaga hannu ya ce shi abun ya ne. A ya ce wannan zamanin a ce mudu ya kai 900 na kuɗinmu na Najeriya, kaga shi ɗin ma ai wani abu ne na da ba wanda al'umma ke kawo wannan ko ba haka ba.
Gaskiya ne.
Sai dai duka abubuwa ne dai ana tabbatar da mu dai, Ubangiji sa mu lura mu kula, kuma wannan gidan rediyo Ubangiji Allah ka ƙara ɗauka.
Amin amin.
Fatan za a tashi muna tare da ku ɗari bisa.
To muna godiya sosai, da fata za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwa al'umma kan mita 105.9. Assalamu alaikum. To.
To wannan layin sai ya katse, bar mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye. Alo? Alaikum salam. Hajiya Zainabu.
Ina wuni?
Lafiya, ina gajiya?
An tashi lafiya?
Lafiya lau, ya aiki?
Alhamdulillah.
Zainabu ta?
To.
Zainabu ce? Waito.
Ina kwana?
Ina gajiya, da wa nake magana?
Da Abdulmalik ne, daga Karmu.
Abdulmalik daga Karmu. Yayan Zainabu ko kanin Zainabu?
Yayanta.
Yayan Zainabu, to kuna lafiya?
Lafiya, mun ji littafi.
To kun ji littafi ko?
Eh.
To mun gode sosai, da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Mun gode, mun gode sosai. Assalamu alaikum. Sai an ji ku. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Barka da shigowa cikin shirin, da fata za ka rage sautin akwatin rediyon ka don mu ji me kake faɗa.
Na kwana.
An tashi lafiya. Baka samu ragewa ba, ko mu yanke?
Sunana Arzuka Aliyu ɗan Sokoto.
Malam Arzuka Aliyu ɗan Sokoto.
Mazaunin Masaka.
To ya Masaka, da fatar ka saurari shirin.
Na saurari shiri, alhamdulillah, kuma mun ji huɗu da ma saka da alkhairi.
Amin, amin.
Fata mu kuma Ubangiji Allah ya kawo mana canjin yanayi na alkhairi, ya zaman lafiya.
Amin, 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 amin.
Shugaban Ubangiji Allah ya ba su ikon gyara halayensu.
Amin, muna godiya sosai.
Mu kan mu talakawa ma muna da irin namu laifukan dai da ba mu ikon da muka kiyaye muka gyara.
Allah gaskiya ne, amin, amin.
Ina yi muku fata alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya Malam Arzuka Sokoto, da fata za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Gaisuwa ga mutanen Maraba, Masaka duka har ya wuce zuwa mi sunanta Keffi da sauransu, Nasarawa. Assalamu alaikum.
Aminu wa alaikum assalam wa
Amma ina ga a mutanen Maraba da aka gaisa ai ba sai an saka ciki ba ko?
Eh, ni ba sai an sana ciki ba.
To shikenan. Barka da shigowa
Eh, duk da dai ina nan a anguwar Katsinawa, amma dai ba sai an sana ciki ba, saboda mu ai muna kwana muna tashi lafiya da kowa da kowa.
Ah, to masha Allah, su ba su kwana suna tashi da kowa da kowa kenan.
To ai ka san akwai wanda suke a asibiti a kwankwanci, to sai dai mu kiya su da addu'ar Allah ya ba su lafiya.
Gaskiya ne, to barka da shigowa
cikin. Allah ya kare mu da lafiya.
Gaskiya ne, barka da shigowa cikin shirin.
Da fatan kun tashi lafiya.
Alhamdulillah.
To mai sauraron naku dai shine har kullum sunan bai canja ba, Abdullahi Ibrahim Anismela, jihar Kano, mazaunin Jos Abuja.
Barka da shigowa Malam Abdullahi.
Na'am, jiya na saurari nasihar malam, ta taɓo wani gefe da yake wa al'ummar ƙasar kai.
Na'am.
Gefen shi ne na tsadar rayuwa wadda ya addabi kowa a ƙasar nan.
Gaskiya Gaskiya ne.
Sakamakon hakan har ya kasance ya kawo misali da shi karan kansa a matsayin ma'aikaci malami.
Na'am. Na'am.
Irin wannan rayuwar da ake kasancewa cikin tsakanin da Allah, ya kamata kamar inda malam ya jawo kan al'umma, ya kamata kuma al'ummar kuma abin da malam ya gaya mana. Domin malam ya jawo hankalin gwamnatoci da mu yan ƙasar da ake mulka, yanayin tsadar rayuwar da ake ciki ba ƙaramin abu ba ne. Saboda haka gaskiya malam ya kamata ya ci gaba da irin faɗakar wannan, kuma ya taɓo inda yake wa kai ya ci gaba da faɗar al'umma da gwamnatin ƙasar nan gaba ɗaya. Idan ba haka malaman suna taɓo mana irin wannan kan ba, maybe ba za su iya hankalta lura tabbatar da cewa talaka suna cikin wani hali ba. Da fatan Allah ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana mafita, ya albarka, Allah ya wa rayuwar mu albarka gaba ɗaya.
Amin Malam
An na da fatan za a tashi lafiya, Allah ya sa mu wuni lafiya launin sallaci ma lafiya lau.
Amin Malam.
Daga mai sauraron ku Abdullahi Ibrahim Gani Sumaila, jihar Kano, mazaunin Jos Abuja.
Muna godiya mazaunin Jos da Abuja, da fata za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Kuma da kiran na Malam Abdullahi muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan rana. A madadin Zainab Yawale da ta karanta mana kanun jaridu da kuma littafin nan na yare na addini na cikin shirin daga marubutanmu Godiya ga malam da ya gabatar mana da nasiha. Ni da na shirya na gabatar, Nasir Suleiman Afuwan, jinjina ga Abdurrahim Salisu Funtuwa da ya tace mana sauti. Ni da na shirya na gabatar, Nasir Suleiman, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi, mu kasance lafiya.
Waye dukkan nuna yayewa. Bayani na taho in baki kan soyayya ta cikin nutsuwa tsaf a waye ba na yan wauta. Mutanen kirki da gaskiya suka shirya ta tunanina ai da ni da ke ba saɓawa.